Kama daga tsohon shugaban hukumar zaɓe ya zuwa mataimakin sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya. Da ma raguwa na jigajiga cikin gidan 'yan bokon tarayyar Najeriya dai. Abin da ke faruwa cikin ƙasar a halin yanzu na da tada hankalin da ke da girman gaske. Kuma a faɗar Farfesa Attahiru Jega da kuma Ibrahim na Gambari da ma irinsu da dama, Najeriya ta nisa cikin rashin tsaro da murɗiya ta siyasa yanzu haka. 'Yan bokon sun zargi gwamnatin tarayyar da murɗa wuya na hukumomin yin zaɓe tare da jefa ɗaukaci na ɓangaren yin doka a cikin aljihunsu. Jerin zargin da ke zama irinsu mafi girma cikin ƙasar a ɓangare na masu kallo daga nesa na ɗauka tankali a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Hajiya Inna Ciro Made na zaman jigo a cikin jam'iyyar PDP ta adawa, da kuma ta ce abin da ke cikin ƙasar a halin yanzu ba shi kama da tsarin irin demokradiyyar dauri.
Da wanda suke da shi da wanda ba su da shi, ba wanda ke jin daɗin halin da ake ciki yanzu. Yanzu ƙasashen waje, ƙasashen Turawa da suna yin demokradiyyan, ai jama'a suke kawo su. Za ka ga ko a Ingila, idan mutanen ƙasan ba su so, sai su kori prime minister. Muna ganin abin da ke faruwa a America. To amma a Najeriya a ce wani wai ba za a bar wasu jam'iyyu su zauna su faɗi ra'ayinsu ba, to wannan ba shine demokradiyya ba.
Demokradiyya ta waje ko kuma sauran cikin gida. Duk da cewa dai ɗaukacin marubuta ta sanarwar ba sa taka rawa cikin siyasa ta ƙasar. Kalamai da kila ma tunanin nasu ya ɓata da cikin gidan APC yar mulki. Dr. Umar Tanko na jagoranta wata ƙungiya ta neman zarcewa ta shugaban ƙasar bisa mulki. Kuma ya ce Jegar da makarabansa ba su da bakin magana a cikin abin da ke faruwa a tarayyar Najeriya yanzu haka.
Shi Profesa Jega da yake maganar harkar tsaro, lokacinsa ne aka yi zaɓe na 2011 da kuma na 2015, wanda lokacin yanda yanayin tsaro yake a Najeriya, kowa yake tunanin cewa irin wannan abin shine zai kawo ƙarshen Najeriya. Duk da haka aka yi zaɓe kuma mutanen Najeriya suka sauya wannan gwamnati, suka kawo gwamnatin APC. Saboda haka bana jin shi zai dace ce duk wannan harkar tsaro a ita ta kawo ƙarshen Najeriya ko kuma ya rusa komai. Kar ka manta ko shugaban ƙasa shi Alhaji Kare Muhammadu Buhari ɗan Katsina ne, amma ya shekara 8 yana mulki har ya hau har ya sauka. Akwai ƙananan hukumomi wajen guda 10 a Katsina da 'yan bandit suke. Shi kuma yanzu shugaban ƙasa shekara 3 yi.
Adalci cikin batun rashin tsaro ko kuma rikici na siyasar da ke da girman gaske. Kashe rashin yana ƙara sama a lokacin da siyasar tarayyar Najeriya take daɗa zafi. Kuma annobar cin hanci a maimakon batu na lokaci ne ke jagorantar rikicin rashin tsaron da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. A tunanin da ta Faruk Bibi Faruk da ke shirya cikin batu na mulki na ƙasar.
Duk wani wanda yake wani takama da abin da ya shafi Najeriya, in kai musu jama'u, babu amana, babu adalci, babu son ƙasa a cikin al'amarinsu. Wawaso kawai ake so a yi a dumbuza a rinka takaman cewa an iya kwasan kayan jama'a. Idan ƙasa ta kai wannan, to irin abubuwan da suke nan da nan ana iya maganinsu a wasu wuraren suna wahala a yi maganinsu a wannan ƙasa.
'Yan kwanaki da kila watanni da ke tafa da yana shirin yanke hukunci bisa hasashen na ƙwararru da kila ma tasirinsa bisa makoma ta siyasa da kila ma tsaro a tarayyar Najeriya a nan gaba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.